To fa, shin kuna da labarin an fara zaman da ya ba shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani muƙamin zama General d'Armée, shugaban dukkanin sojoji a cikin ƙasar Nijar? Yau ita ce ranar 18 ga watan Disamba, kuma yau ita ce ranar zagayowar haihuwar ƙasar Nijar. Na san wasu za su ga abun bambaran kwam, wai an haifo guna. To kamar yadda kuka ji na faɗa, yau ranar 18 ga watan Disamba ita ce ranar zagayowar haihuwar ƙasar Nijar. Kafin shekara ta 1958, ƙasar Nijar tana ga hannun Turawan mulkin mallaka, kuma wannan ƙasa tamu, ƙasa mai tsarki, ƙasa mai albarka, a wancan lokacin ba ta da tsayayyen suna. Tun a shekara ta 1900 ba ta da tsayayyen suna wanda ake kiranta da shi. Kusan tana da suna uku waɗanda ake kiranta da shi. Ko akwai wanda ya sani zai iya rubuta min a cikin comment section. A lokacin shekara ta 1958 aka ba Nijar dama ta zama suna, kuma ta samu sunanta, asalin sunanta na Nijar, kuma ta zama Jamhuriya ta ƙasar Nijar. Idan muka leƙa a makwabtanmu, shin kuna da labarin cewa Patrice Talon, shugaban ƙasar Benin wanda aka yi yunƙurin ji mishi juyin mulki a kwanan baya da suka wuce, ya fito a gidan talabijin inda ya magana zuwa ga 'yan ƙasa da kuma al'umman duniya, ya kora bayanai da dama suna a cikin YouTube kinmu muka sa mai suna Al-Amin TV, sai ku garzaya ku saurari waɗannan bayanan. Ɗaya ɓangaren za ku ji cewa babbar giwa ta je ta risana a ƙasa ta kuma ɗauki girma. Ƙasar Najeriya a jiya muka samu labarin cewa ranar 17 ga watan Disamba shekara ta 2025, ministan harkokin wajen ƙasar Najeriya Yusuf Tuggar ya je har a ƙasar Burkina Faso, ya kuma rissana ya ba da haƙuri domin a sakan musu sojawansu guda 11 da kuma wannan jirgi. Kamar yadda kuke ganin wannan bidiyon, a lokacin da ya je ne fadar shugaban ƙasar Burkina Faso Captain Ibrahim Traore. Daga baya kuma aka ba su izini suka je suka waɗannan sojawan nasu, kamar yadda kuke gani aka je aka ɗan gaggaisa. A hali yanzu waɗannan sojawan Captain Ibrahim Traore ya ba su dama su ɗauki kayan su da kwambagarin su su koma a ƙasar su ta Najeriya. Sai kuma zauna ƙasar Libya, muna da sanarwa ta musamman ɓangaren abin da ya shafi kiwon lafiya. Tun kama daga abin da ya shafi harka ta matsala na sanyi, harka ta matsala na zafi, harka ta matsala na ulcer, sanyin ƙasusuwa, sanyin mara, fitar da farin ruwa, fitsarin jini, ƙaiƙayin matsi-matsi, ka je ba haya da ƙyar, ƙirjinka ya ringa yi maka zafi yana ma ƙaiƙayi, ko ka je ba haya kana jin zafi ko kana jin ciwo ko jini yana fito maka, ko ka je a fitsari shi ma nafsa shai again kana ganin wani farin ruwa yana fito ma daga ƙarshe, da sauran abubuwa da dama waɗanda kuna buƙatar magani na gargajiya. To wannan shahararren kamfani namu na Al'awwal wanda ya dawo Addawa'ul Ashab a nan cikin ƙasar Libya ya sake dawowa da ƙarfin shi. Kamar yadda kuka sani, duk lokaci zuwa lokaci mukan zuwa ɗan hutun takaitaccen lokaci, sai kuma mu sake dawowa da ƙarfin mu. A hali yanzu ga lambar za mu ba da ta wannan kamfani. Muna nan a cikin Tripoli kuma muna tura tausil ko ina mutum yake a cikin faɗin ƙasar Libya. Sai ku ɗauki lamba kamar haka: Libyana mai 4 279 39 97. A taƙaice dai wannan ita ce lamba ta wannan kamfani na Addawa'ul Ashab, yana nan a cikin ƙasar Libya a babban birnin ƙasar cewa da Tripoli. Duk wanda yake buƙata za ka yi ka ɗauki wannan lamba domin samun ƙarin bayani ɓangaren abin da ya shafi lafiya. Kada ku manta, kada ku yi wasa da lafiyanku. Masu matsala na istimna'i, gwagware, kuma dai akwai maganin da za a baku domin ku samu salama insha Allahu ta'ala. Idan muka koma gida a ƙasar mu ta Nijar, ƙasa mai tsarki kuma ƙasa mai albarka, kamar yadda na shaida muna a farko cewa wannan taron na musamman an fara shi a nan ƙasar Nijar, wanda shine karo na biyu kenan da aka fara wannan taron tun lokacin da aka yi juyin mulki. Wannan taron an ƙaddamar da shi ne ko kuma an girka shi ne a daidai lokacin da aka yi juyin mulki a shekara ta 2023 a cikin ƙasar mu ta Nijar. Aka yi shawarwari, aka ga ya kamata a fidda irin wannan tsarin na tambayar ra'ayi na 'yan ƙasa abin da suke buƙata. A lokacin da aka kafa wannan taron har aka zo da shawarwarin da zai ba da, na farko ya ba da damar cewa a ba shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani mukami ne ya zama General d'Armée a cikin ƙasar Nijar, shugaban sojawa duka gaba ɗaya. Mu shi yasa yake da tarmamuwai guda biyar. Na uku kuma an ba da dama harshen Hausa ya zama shine langue national, ya zama shine babban harshe na cikin ƙasar mu ta Nijar, amma harshen Faransanci an bar shi a cikin ofisuka na cikin ƙasar mu ta Nijar, da sauran abubuwa da dama wadda wannan taron ya ba da shawarwari kuma aka bi su, wanda muna ganin haske a cikin ƙasar mu ta Nijar. Muna fatan wannan taron zama na biyu da aka yi, Allah ya sa a kawo shawarwari waɗanda za su ƙara kawo mana ci gaba a cikin ƙasar mu ta Nijar. Duka duka dai masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon namu mai albarka. Kada ku manta ku yi following, ku yi sharing, kuma ku yi liking, ku rubuta ra'ayoyinku a cikin comment section. Kada ku manta, mai magana Al-Amin mai shadda a nan cikin ƙasar Libya a babban birnin Tripoli. Muna sai da shadda kala kala, tisina da dai sauran abubuwa, takalma da huluna da dai sauransu. Muna fata Allah ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Vive le Niger, vive la CNSP, vive l'armée nigérienne. أهلا أهلا تحية لكم، ربي يحفظكم جميعا، يأتيكم الصحة والعافية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.